لها نور بقبس الذكر مغمور، هدى القرآن شعلتهم وللأيام دستور.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, muna sake godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin kaddarawarsa da hikimarsa ya ƙara haɗa mu cikin wannan shiri namu na shiryawa watan Ramadan, wanda shiri ne wanda yake kawo muku ayyuka na alkhairi da ibadu da kyawawan halaye wanda aka samu manzon rahama tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana kansu, sannan kuma sahabbansa yardar Allah ta ƙara tabbata gare su suka yi koyi da shi kan wa'annan halaye ɗin maɗaukaka. Wanda a shirka da suka gabata mun kawo muku fa'idoji wanda babban malami a Sheikh Muhammad bin Salih al-Munajjid ya tattara su cikin wannan sako da ya rubuta zuwa ga 'yan uwansa musulmi a dukkan inda suke a duniya, wanda ya sanya masa suna a fa'idoji guda 32 akan wannan wata na Sha'ban. Mun tsaya a lokacin da malam yake mana bayani kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana ɗaukaka ayyukan bayi, sannan kuma ya nuna mana cewa nau'in ɗaukaka ayyukan bayi ya kaskashi gida uku. Ana yi kullum da kullum, akwai abin arraf'ul yaumi, ma'ana kullum da kullum ana ɗaukaka ayyukan bayi, wanda hakan yana kasancewa a lokacin sallar azahar da a lokacin sallar la'asar da kuma lokacin sallar asuba. Sannan kuma ana ɗaukaka ayyukan bayi dukkan sati, wanda a cikin satin nan ranakun da ake ɗaukaka ayyukan bayi ɗin su ne ranar Alhamis da kuma ranar Litinin, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Muslim. Sannan kuma ana ɗaukaka ayyukan da bayi suka yi a shekara baki ɗaya, wanda hakan yana kasancewa a cikin wannan wata mai albarka da muke ciki na Sha'ban. To yau insha Allah ta'ala za mu tashi inda malam yake cewa yustahabbu lil muslimi lisdiyadu min at-ta'ati fi awqati raf'i al-a'mali wa 'ardiha 'ala Allah. Ana so musulmi ya yawaita ayyukan da'a a lokutan da ake ɗaukaka ayyukan bayi kuma ake bujiro su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yasumu al-ithnain wal khamis kama kana hadiyuhu sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kama kana hadiyahu sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa sai mutum ya azumci a Litinin da Alhamis, kamar yadda muka faɗa ana ɗaukaka ayyukan bayi da suka yi a sati baki ɗaya a cikin ranar Litinin da kuma Alhamis, kama kana hadiyuhu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hakan ya kasance shine hadi, shine hanya ko kuma abin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake kansa, shine shiryar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wa yukthiru siyama fi Sha'ban, sannan kuma mutum ya yawaita azumi cikin wannan wata na Sha'ban. Kamar yadda muka faɗa, ana ɗaukaka ayyukan bayi da suka yi na shekara baki ɗaya a cikin wannan wata. Wa yatazawwadu bil a'mali salihati fi laylihi wa nahari, sannan kuma yi wa kansa guziri na ayyuka na gari a dare da kuma yini na wannan wata ɗin. Dare ka yi ƙoƙari alal aƙalli kana yin wutiri, ko da abin nan salatul wutir ɗin ne, idan zaka iya kai raka'a 11 ko 13 ko kuma ma ƙasa da haka. Kadda a ce dare ya zo ya fara har ya ƙare baka yi ko nafila guda ɗaya ba a cikin wa'annan kwanaki wanda suke masu ɗumbin falala da albarka. Wani harihi, sannan kuma a yininka shi ma kai ƙoƙari alal aƙalli kana azumtar wasu kwanaki daga ciki wanda iya yadda zaka iya. Wa yataqarrabu ila Allah ta'ala bima yuhibbuhu wa yarda, sannan kuma ana so mutum yana abin nan yana neman kusanci da Allah ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin wa'annan lokuta da ake ɗaukaka ayyukan bayi cikin su, ka nemi kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da abin da yake so kuma ya yarda da shi. Sannan malam yake cewa liyatadhakkari almuslimu anna a'malahu turfa'u ila Allah ta'ala fi hadha ash-shahr khairaha wa sharraha. Lalle mutum musulmi ya tuna cewa ayyukansa fa baki ɗayansu ana ɗaukaka su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan wata ɗin, na alkhairi da kuma na sharri. Ayyukanka baki ɗaya za a ɗaukaka, ayyukanka na alkhairi da kai da kuma na sharri. Don haka ya kamata mutum ya zaɓi ayyuka na alkhairi, ya zama Su yake yawan ta aikatawa cikin wannan wata. Sai malam yake cewa falyaktar li nafsihi ma yurfa'u ila rabbih. Na haka sai mutum ya zaɓi da kansa, ya zaɓi abin da za a ɗaga shi zuwa ga ubangijinsa. Ma'ana ka zaɓar wa kanka abin da sai ka zaɓi da kanka abin da za ka bari a kai shi zuwa ga Ubangijinka a cikin wannan wata ɗin. Wa ma yakunu sababan li jazili thawabi aw su'il iqam, kuma ka zaɓi abin da in ma ya kasance maka sababi ne wanda zai sa ka samu kyakkyawan lada, lada mai ɗimbin yawa, ko kuma ka sami mummunan uquba a wajen Allah subhanahu wataala. Na haka zaɓi ya rage ga kowa da kowa. Wama yaqbalu minha ko wama yuqbalu minha aw yurad, sai mutum ya zaɓar wa kansa in ma dai abin da za a karɓa ko kuma abubuwan da za a maida masa. Bi ma'ana ko da ayyukan da'an ne, sai ka yi ƙoƙari ka yi su yadda za a amsa. Duk wanda ya yi aiki wanda yake ba dan Allah ba, ko kuma bayan ya yi aikin yake yi wa mutane, musamman ayyuka na siyarwa, bayan ka yi aiki din kake cutar da mutane ta hanyar musu gori ko abin da ya kama da wannan, ko kuma kake yin tasmiya, kake jiyar da mutane ai na yi kaza na yi kaza, duk wannan abubuwa ne wanda suke sabbaba a maido wa bawa aikin da ya aikata a ki karɓan su. To da haka sai mutum ya yi ƙoƙari ya jajirce ya aikin da za a karɓa a cikin wannan wata mai albarka da kuma sauran lokuta wanda muka ambata, wanda a cikinsu ne ake ɗaukaka ayyukan bayi zuwa ga mahalicinsu Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ci gaba da cewa, yake cewa sha'banu kal muqaddimati li Ramadan. Yake cewa shi wannan wata na Sha'ban kamar muqaddima ne, kamar gabatarwa ne, kamar abin nan ne, me za a ce ne, kamar muqaddima ne ga watan Ramadan. Bi ma'ana abu ne wanda yake zuwa kafin watan Ramadan. To idan ka sabarwa kanka wa tamrini ala siyamihi, sannan kuma zai zame maka kamar kana sabarwa kanka ne akan azumtar watan Ramadan. In kai yawaita azumi cikin Sha'ban, zai zama ka sabarwa kanka jure yunwa, ka sabarwa kanka wahala da zafin rana wanda yake cikin wata din, wanda in Ramadan ya zo zai maka sauƙi. Fa yushra'u fihi ma yushra'u fi Ramadana min as-siyam wa qira'ati al-Qur'an. Dan haka aka shar'anta mutum yana aikata, aka shar'anta a cikin wannan wata na Sha'ban abin da aka shar'anta shi cikin watan Ramadan, kamar azumi, kamar yawaita karatun Alkur'ani mai girma. Duk ayyuka ne wanda ake so mutum ya aikata su cikin wannan wata din na Sha'ban. Liyahsula at-ta'ahhubu litalaqqi Ramadan wa tartada an-nufusu bidhalika ala ta'ati ar-Rahman. Yake cewa saboda a samu shiri, mutum ya samu shiri akan kansa, sannan jikin mutum ya samu shirin karɓan watan Ramadan da yin ibadu da suke wajibi a cikinsa. Wa tartada nufusu bidhalika ala ta'atir Rahman, sannan kuma saboda rayuka su zama sun saba yin da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin shi wannan wata na Sha'ban din, yadda in Ramadan ya zo za su samu sauƙin yin wa'annan ayyuka din na da'a. Falmubadarata almubadarata ila ta'ati fi Sha'ban. To dan haka lalle mu garzaya, mu yi ƙoƙari, mu yi riganganya kan yin abin nan, yin da'a a wannan wata na Sha'ban. Wal yu'idda kullu muslimin wa muslimatin al'uddata fihi isti'dadan li Ramadan. Sannan kuma kowane musulmi da kowace musulma lalle ta yi wa kanta shiri saboda yin shiri ga wannan wata ɗin da muke fuskanta mai alfarma, mai albarka na watan Ramadan. Li'alla yadkhula fi sawmi Ramadan ala mashaqqatin bal yakunu qad tamarrana ala siyami wa atadahu. Saboda kar ka shiga watan Ramadan kana mai jin wahala, ma'ana kar watan Ramadan ya shigo maka ya zo ina baka wahala. Bal yakunu qad tamarrana ala siyam, sai kasance in ka yawaita azumi cikin wannan wata na Sha'ban ka saba da shi wannan yin azumi. Wa wajada bi siyami Sha'bana qalbahu halawata siyami wa ladhatahu. Sannan kuma sai ya zama wannan azumin da zaka yi ko zaka yawaita shi a cikin wannan wata na Sha'ban zai sanya ka samu zaƙin azumi da ake samu a cikin watan Ramadan din. Fa yadkhulu fi siyami Ramadan bi quwwatin wa nashat, sai ya zama ka shiga cikin watan Ramadan kana jin ƙarfin jikinka, sannan kuma kana jin nishaɗin yin azumi din, ba tare da kana yi kana ta yin bacci ko kuma kana ta shan wahala ba. To wannan kenan. Sannan malam ya ci gaba da cewa yashtaki al-ba'du min su'ubati as-siyam wal qiyam wa khatm al-Qur'an fi Ramadan li'annahum la yasumuna wa la yaqumuna illa fi Ramadan.
Ke cewa da yawa daga cikin mutane suna kokawa kan cewa azumin watan Ramadan ya musu wahala, ko ana yin zafi cikin wannan watan Ramadan din, ko kuma suna kokawa kan abin nan yin qiyamul laili. Wani sai ya ce ba zai iya ba, ba zai iya jurewa ko tarawih da ake ayi gaba ɗaya da shi ba. Wa khatmi alquran fi Ramadan, haka nan akwai wanda suke kokawa kan ba za su iya sauka a cikin watan Ramadan ba, ba su iya sauke Qur'ani ba. Wannan duk ya faru ne li'annahum la yasumuna wa la yaqumuna illa fi Ramadan, saboda ba sa yin azumi sannan ba sa qiyamul laili sai dai in Ramadan din ya zo. Fahum fa ainahum min at-tadrib wat-tamrin wat-tajhiz lahu fi Sha'ban, fi shahr Sha'ban. Ke cewa yanzu ina suke, ko kuma ba za ka taɓa samun irin wa'annan mutane ɗin ba, suna sabarwa kansu sannan suna yi wa kansu gwaji da darrabar da kansu da horar da kansu a cikin watan Sha'ban. Su ne ba za ka same su suna irin wannan ba. Amma wanda yake so ba zai kar ya samu wahala, kar ya samu su'uba da mashaqqa da kuma nauyi na yin ibadu a cikin watan Ramadan, to sai i jarrabar wa kansa ko kuma i kwarar da kansa a cikin wannan wata na Sha'aban kan ayyuka na da'a din domin su masa sauƙi a cikin watan Ramadan din. Malam yake cewa wan nafsu idza i'tadat 'ala ar-rahati wan nawmi yas'ubu 'alayha al-qiyam wat-ta'abu duna tajhizin wa tamrin. Ita kuma rai duk lokacin da ta saba da jin daɗi da yin bacci, to zai yi mata wahala a ce ta yi ƙiyamun laili ko kuma ta tashi lokacin da take yin wannan baccin, a ce ta tashi kai tsaye ba tare da ta saba ba ta ci gaba da ƙiyamun laili. Ko kuma zai mata sauƙi, zai mata wahala ita rai kan cewa bayan ta saba da hutu a zo a sanya ta cikin wahala, lalle za ta sha wahala kafin ta saba. Duna tajhizin wa tamrin, kasance an samu hakan ba tare da ta saba ba ko ta shirya ba ko kuma ta saba. To da haka ka sabarwa kanka, ka sabarwa ranka yin ayyuka na da'a kafin Ramadan. Wannan shine zai sauƙaƙa maka ayyukan da'a a cikin watan Ramadan din. Sannan malam ya ci gaba da cewa kana salafu yatafarraguna liqira'ati alquran fi Sha'ban. Magabata na ƙwarai sun kasance suna yatafarragun, bi ma'ana suna ɗebewa tabarmarsu kwatankwaf, suna ɗebewa, suna tarewa zuwa ga karanta alƙur'ani a cikin wannan wata na Sha'ban. Suna tafarro, bi ma'ana suna barin dukkan wani aiki da ba karatun alƙur'ani ba, su shagalta da karanta alƙur'ani mai girma. Wa yaqulun, har ma suna cewa shahru sha'bana shahrul qurra, ai wannan wata na Sha'ban shahar ne, wata ne na makaranta alƙur'ani, da haka sai mu yi ta karanta alƙur'ani. Har ma an rawaito cewa salafus salih, ma'ana magabatanmu na ƙwarai, suna rufewa wajajen kasuwancinsu a wannan wata ɗin domin su yi tafarrug, ma'ana su kaɗaita da kansu, sannan kuma su ƙaurace wa dukkan abin da yake na duniya zuwa ga karanta alƙur'ani mai girma, saboda su sabarwa kansu da wannan karatun alƙur'ani ɗin. Malam ya ci gaba da cewa sha'banu fursatun li'anati al-fuqara wal masakin wat tasadduqi alaihim liyataqawwu bidhalika ala siyami Ramadan wa qiyami layali. Yake cewa shi wannan wata na Sha'ban wani lokaci ne wanda yake, ko kuma wata dama ce na taimakawa fakirai, talakawa da kuma miskinai, da kuma yin sadaka a kansu, sadaka gare su. Lokaci ne na sadaka da ciyarwa da taimakawa masu ƙaramin ƙarfi, liyataqawwu bidhalika ala siyami Ramadan, saboda su samu ƙarfin azumtar watan Ramadan cikin nishaɗi. Ba sai Ramadan ɗin ya shigo ba, ana so tun yanzu mutum ya sabarwa kansa yin ciyarwa da kuma yin kyauta da sadaka wa qiyami layali, saboda su wa'annan masu ƙaramin ƙarfi ɗin su ji ƙarfin yin azumin watan Ramadan cikin nishaɗi, sannan kuma su ji ƙarfin tsayuwar dare a cikin shi wata ɗin na Ramadan. Sannan malai yake cewa min al-akhta'i al-muntashirati anna ba'd an-nasi tahillu zakatuhum fi Rajab aw Sha'ban wa yu'akhirunaha ila Ramadan. Yake cewa yana daga cikin kusakurai wanda suka yadu a cikin mutane kan cewa wani lokacin zakkarsa, lokacin fidda zakkarsa zai yi a cikin watan Rajab ko kuma a cikin watan Sha'ban, sai ya ce to ai bari ma in Ramadan ya zo sai na ba da, sai ya ajiye zakkar ikiba wa mutane, ikiba wa waɗanda suka cancanta, a har sai watan Ramadan ya zo.
To malam yake cewa wannan yana daga cikin kusakurai wanda suka yaɗu a cikin mutane, zannan minhum annaha afdalu wa aktharu ajran, saboda mutane suna zaton cewa yin ba da zakka a cikin watan Ramadan ko kuma na'am a cikin watan Ramadan shine yafi, sannan kuma shine yafi yawan lada. Wa ta'khiru zakati la yajuzu ba'da tabab al-hawl. Yake cewa jirkin ta zakka baya halatta matuƙar alhaul, ma'ana shekara, matuƙar shekara ta zagayo wannan dukiya din, kuma wannan dukiya din ta kai an-nisab, ta kai nisabi, ma'ana ta kai nisabin zakka, ta kai adadin da aka haddade akan kowace dukiya wanda sai ta kai shi za a fidda mata zakka. Li'anna fihi zulman lil fuqara, saboda a hakan a cikin shi akwai zaluntar fakirai, talakawa waɗanda suka cancanci wannan zakka ɗin. In ka ƙi basu a cikin watan Rajab, bayan kuma zakkar taka ta lokacin ta yana yi a cikin watan Rajab ɗin, ko kuma ka ƙi basu a cikin watan Sha'ban, bayan kuma lokacin ta yana yi a cikin watan Sha'ban, lalle ka zalunci waɗanda suka cancanci wannan zakka ɗin. Da haka bai halatta ba yin hakan. Li ta'khiri haqqihim, da haka ka zalunce su saboda ka jirkinta haƙƙin da suka cancance shi. Wa huwa ma'siyatun li rabbil alamin litajawuzi hududihi. Na haka yin hakan, ka jirkinta zakkarka bayan lokacin ta yayi, ka ce sai Ramadan ya zo saboda zaka fi samun lada, lalle wannan din sabon Allah subhanahu wata'ala ne, sannan kuma keta iyakar Allah subhanahu wata'ala ne. Lakin yajuzu ta'jilu zakati qabla waqtiha li hajati al-fuqara'i wa musa'adatihim. Sai dai kuma ya halatta mu abin nan gaggauta fidda zakka din kafin lokacinta. Misali, lokacin da kake ba da zakka din shine watan Shawwal, ma'ana watan sallar azumi. To zaka iya janyo shi baya ka ba da ita a watan Ramadan, ko ka ba da ita a watan Shawwal, a watan Sha'ban, zaka iya janyo ta baya. To amma abin da yake haramun shine ka abin nan zaka lokacin da ake ba da zakka din shine watan Sha'ban, ko lokacin da zakkar taka take zagayowa shine watan Sha'ban, sai ka jirkinta bayar da ita ba tare da wani uzuri mai ƙarfi ba, ka jirkinta shi har zuwa watan Ramadan. To wannan ma'asiya ne, bi ma'ana sabo ne ga Allah subhanahu ta'ala. Amma ya halatta mu janyo da lokacin a cikin Ramadan ake bayarwa. To amma saboda kaga abin nan din mutane hajansu da kuma bukatuwansu sun fi so a basu ita zakkan a cikin Sha'ban, to zaka iya yin wannan.
مصابيح لها نور بقبس الذكر مغمور، هدى القرآن شعلتهم وللأيام دستور.